Muna kira ga hukumar jihar Bauchi, kamar yadda kuka yi kira a baya, lalle hukuma ta yi gaggawan shari'a commission ɗaukan mataki a kanka sakamakon su'ul adab ɗin da kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma bidiyon nan kai kai, kuma zan saka kowa ya ji, jama'a su zame mana shaida, sannan kuma gwamnati ta ɗauki mataki a kanka kamar yadda Nasiru Ado Musa Tafawa Balewa, muna zargin ka da muna ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su'ul adab wa manzon Allah. Kuma muna kira ga hukumar jihar Bauchi, kamar yadda kuka yi kira a baya, lalle hukuma ta yi gaggawan shari'a commission ɗaukan mataki a kanka sakamakon.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa sahbihi wa man wala ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato a taƙaice wannan wani tsokaci ne zan yi musamman akan abin da wannan mutumin ya yi, wato wannan Jamilu Aliyu Waziri na Bauchi. Yana mai haɗa malaman Najeriya gaba ɗaya, ya ce abin yan Izala da kuma sauran wasu daga cikin malaman sunna ko kuma abin malaman sunna na Najeriya, wato ba abin da suke so su in ba rusa abin sunna ba, wai suna so su ruguza sunna. Yana ma magana wai ba san sunna ba.
Amma wallahi na rantse da Allah, malaman Izala da ku da wasu malaman Ahlus Sunna, wallahi kuna so ku rusa sunna a ƙasar nan sanadin wannan fitinan da kuke kallanta. Sheikh Sama'ila Idris ya yi ta yawo ne yana karantar da al'umma lungu da saƙo, ba ƙaransu yake yi ba, bai taɓa ƙaran 'yan bori ba, bai taɓa ƙaran malaman tsubu ba, bai taɓa ƙaran masu naɗa layu a cikin kasuwa ba, karantarwa yake yi. Yau ina layun suke? Yau ina layun suke? A matsayinsa na soja ya ajiye aikinsa ya koma wa'azi. Yana da ƙarfin iko da zai iya tilasta wasu ya ce sai sun yi wani abu, amma ko yaran da suke ƙarƙashinsa bai tilasta su su yi sunna ba, karantarwa kawai ya dinga yi. Yawa, yau ina biɗa take? To wallahi wannan halin da kuka ɗauka, wannan halin da kuka ɗauka, na rantse da Allah za ku rusa sunna. Kuna cin kafan sunna, kuna zagon ƙasa wa sunna da wannan mummunan halin. Saboda haka a daina ƙaran wani malamin biɗa. Ko sun yi ƙaran mu, ba za mu yi ƙaran su ba. Idan mutum ya yi ƙaran mu ya mana ta'addanci ne, ya yi amfani da dokan ƙasa ya mana ba daidai ba, to sai mu je mu yi ƙaransa domin mene? A bi mana hakkinmu. Amma maganan wai shi yana karantar da biɗa, wai mu je mu yi ƙaransa saboda wai gwamnati ta hana shi karantar da biɗa, waye aike ka? Waye saka? Wani shi ne aikin ka a matsayin ka na malami? Ka je ka yi ƙaransa gidan sarki, ka yi ƙaransa gidan gwamna, ka yi ƙaransa wajen kaza. Amma wallahi malaman ƙasan nan suna da mugun matsala, ba sa son gaskiya. Su kansu ba su gama fahimtar sunna ba tukunna, ba su fahimci sunna ba wallahi. Da yawa daga cikin su wallahi malam ba su fahimci sunna ba. Yawa, mutum ne kawai ya taso, an zo an daura shi a mimbarin Izala ya fara karantarwa, shikenan manhajin Ahlus Sunna bai sani ba, ina sunnan ta dosa bai ma fahimta ba. Yawa, kawai ya zata a in na dangala wando na na tsai da gemu, na zo na zauna ina innal hamdalillah, shikenan na zama Ahlus Sunna. A'a malam, manhaji ne, karatu ne. Yawa, muna da magabata, muna da salafus salih. Zama za ka yi kai karatu malam. Saboda haka abin da malaman sunna suke a ƙasar nan wallahi ba daidai ba ne, ya kamata ku san wannan.
La ilaha illallah. Yanzu ka kalli matsin kullum mutum irin wannan wanda ba kowa ba a harkar ilimi, ko wallahi ko haɗa baki bai gama iya ba, wallahi ko haɗa baki bai gama iya ba, amma shi yake kallon malaman Najeriya na sunna yana cewa wai ba ma su san sunna ba, kawai daga ɗan gila wando ne kawai da abin aje gemu suka yi, amma sunna ba san ta ba. Yanzu dan Allah jahilin mutum irin wannan wai shi zai kalli malamai yana cewa ba su iya komai ba. So amma da yake dan social media ne, ita kuma social media kowa ya san inda take cike da sakar karu da kuma dolaye. Masu hankali wato ani yan kaɗan ne a ciki, masu sanin ya kamata. Mafi yawa duk kawai zaune gari banza ne daga magarin mutane a ciki. Su a wajensu wanda ya fi kwakwazo, wanda ya fi taɓa mutuncin mutane, ya fi taɓa mutuncin masu mutunci, to shi ne mutum, shi ne malami. Su a wajen sun ɗauka malinta ana yin ta ne da taɓa mutunci da cin mutuncin al'umma da wato ainihin nuna na sama ba su iya ba ko masu ilimi ba su iya ba. Yanzu kai Jamilu, in ba sakarci ba, yanzu a duniya kai yanzu ai ba kai ba, dan dai kada kawai abin nan ɗebo ta da faɗi. Amma kai yanzu Jamilu, wani mataki ka kai da haka kake tsammanin cewa za ka iya gane ma mai ilimi? Wallahi Billahi, iya rantsuwa ta musulmi kenan, wallahi Jamilu bai isa ya gane mai ilimi ba daga wanda bai da ilimi, saboda ai shi bai da shi. Ta yaya mutumin da bai da karatu zai gane mai karatu daga wanda bai da karatu? Mutumin da na rantse da Allah, wallahi tallahi, ya zo in ya isa, na sa mai wato ainihin wannan, wallahi zan bashi ₦100,000 idan har ya karanta min layi uku wanda babu wasali. Ya zo in buɗo mai littafi ko daga nesa ne ma, in buɗo mai duk littafin da nake so ya karanta min layi uku babu wasali, bai kuskure ba, wallahi zan bashi 100,000. Yayi wannan alƙawarin, wallahi sai na bashi ita. Kuma wallahi na san bai iya, saboda abu ne wanda ba ma zai iya ba kwata-kwata. To mutumin da layi biyu ko layi uku bai iya karanta babu wasali, wai shine har zai kalli malamai yana cewa wai ba su san sunna ba. Okay, to kai ne ka san sunna? Kai ne ka san sunna? Wulida sallallahu alaihi wasallama maktunan masruran, shine kake cewa abin da kake cewa abin da wai mutum bai san abin, wai ba san sunna ba. Kai da ba abin da ka sani a duniya, jahilci kawai kake dora mutane akai. Ka tara jahilai a gaban kawai suna ma kabara, suna na'am, eh, suna kabara, shikenan sai ka ɗauka cewa abin nan. Wallahi abin yana ban mamaki wallahi. Wai yanzu kamar Jamilu shi zai iya gane cewa ga mai ilimi ga wanda bai da ilimi, kuma akan mas'ala da qadiyyar da ƙarya yake yi, shi ya san wato ainihin bai ma san komai akan ta ba. Mas'ala ta wato ainihin maskutul kazzai, mas'ala ta yan kalakato, Jamilu ba taka bace ba, wallahi baka iya komai a cikin ta. Ba wai masuka ba da yake cewa wai su sun tanaji hujja kaza, wallahi ƙarya yake. Ba masukatul kazzabi ba, wallahi yan ƙananan yaran nan wa'inda yan kuci babu da ba kowa ba. Misali wannan yaron da ya ce za mu muƙabala, wannan yaron wani ne, S Abbas Kankiya, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ko shi suka zauna da Jamilu, wallahi sai ya kura Jamilu. Wallahi Jamilu, yo ai ana magana muƙabala, kana abin me karatu shi ke muƙabala, wallahi kai ba za ka iya ba, babu abin da za ka iya ba. Nan ya je tashi kama hanya ya je zai abin da zai wai zai muƙabala da wancan dan Boko Haram ba, amma kana ganin da ƙarshe abin ya koma jahilci kawai da jakanci suka rinka yi, duhu ya bugi duhu. Sun zo kan hadisi duk lokacin kawai muna sanin wasu abubuwan muke kyalewa bai magana ba. A lokacin wasu zo suna muƙabala, wai ya zo yana cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya faɗa cewa wato ainihin abin da kaka ce wani hadisi ya kawo, sai ya kallaba hadisi din, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin, amma sai ya zo ya kallaba shi wanda annabi ya faɗa din ma. Sai wai mutum ne ya zo ya ce masha Allahu thumma shi'ta. Ka ji ba, masha Allahu thumma shi'ta, wai amma anan ne annabi ya ce wai ataj'alani lillahi niddan. Daga ce ka san gwarancin ba haka annabi ya faɗi ba. Amma kaddara ma a ce ma yi daidai, amma ataj'alani lillahi niddan akan cewa masha Allahu thumma shi'ta din shine ataj'alani lillahi niddan. Kaga jahili, hadisin ma bai sani ba. Ya zo abin da annabi ya yadda a yi, amma ya zo ya kari ya lankwasa abin, ya ce annabi ya hana. So amma da yake shi dan Boko Haram din jahili ne, shi ma jahili ne, haka suka tafi gaba ki ɗaya. Aka zo dan Boko Haram ya kawo mai ayat suratul Zumar, wa ja'ala lillahi andadan li yudilla an sabili. Shi ya ji abin kawai, bai taba jin ayat ba tunda bai karanci Qur'ani ba shi Jamilu. Sai ya ce kai, wannan a Qur'ani take, wannan ba dai a Qur'ani ba. To adu ya ce abin tana cikin suratul Zumar, ya faɗa aya ta kaza, yana duba sai ya ce to ni ba ita na gani ba, saboda farkon ayar wa idza massal insana durrun ne da'a rabbahu muniban ilaihi thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl wa ja'ala lillahi andadan. To shi yana ganin wa idza masal insana durrun, sai ce ni ba abin da na gani ba kenan. Sai can da ya gata wa ja'ala lillahi da a can ashe tsakiyar aya ne, sai ya rinka abin nan. Ka duba jakanci wa da jahilci da suka yi. To yanzu kai da dan Boko Haram naka ma dan cikin abin nan wanda yake da'awar kai ahlus sunna, shi ma ahlus sunna, har ya zauna majalisin kuka abin nan, kuka abin nan din shi, kuka yi recognize nashi a majalisi, ka zo kuna jakanci da kai da shi, jahilci kai kuke, ba ku san komai ba. Kai ne har za ka malaman Najeriya gaba ɗaya wai kana cewa wai abin wai ba su karanci sunna ba, wai ba san sunna ba. Ya subhanallah, wai akan cewa wai ai me laifin da suka yi ma ba su karanci sunna ba, suna so su rusa sunna, wai saboda sun nemi agajin gwamnati wajen wato ainihin yanda za a wato ainihin taka masu kazzabi wato ainihin barki. A daidai lokacin da wannan mashirmancin mutumin da muke roƙo Allah ya bashi lafiya, tunda ba magana karatu, dan karatu dai kamar wannan ya riga yi hannun riga da karatu. In dai ba dawa ya je zauna makaranta ya koyi karatu ba, to shi da hannun riga ko kai mai abin da shi da karatu ko kai mai addu'a ya karatu ba karatun zai ba, tunda ba shi yanzu bai dai je zauna ya karatu ba. Gashi dai jahili bai sani ba, shine wannan rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Kaga wannan abin da jaki zaka ce mai kawai, shi bai sani ba ko bai san bai sani ba. Wallahi shine matsalar. Da a ce yayi da bai sani ba, wallahi da ya zauna lafiya. Mu alhamdulillah, kaga mu nan har yau har gobe, wallahi ni dan malam ban taba ji cewa ni na kai malami ba, ban taba ji cewa ni kai ko in ce maka ina yin ɗalibin ilimi, wallahi kunya nake ji. Saboda ni manyan malamai suna ce maka kansu ɗaliban ilimi, ni ma in ce maka ina ɗalibin ilimi sai in ji abin ya min girgirgim. Ni har yanzu abin da na ɗauka ni ɗan ƙaramin ɗalibi ne mai koyo. Amma wallahi Ɗalibai na ma na san wallahi suka ji abinda wasu daga cikin ɗalibai na suka ji abinda wannan Jamilu yake, wallahi dariya za su yi, saboda sun san jahilci ne yake zuba wa ƙarara, ba san komai, bai san komai ba, bai ma san me yake ba. So yanzu irin wannan mutumin shine zai zo yana kallon malamai, wato jahabizatul ulama, yana ce musu wai cewa wai ba san sunna ba. La ilaha illallah. To kai a ina ka san sunna? Da me ka santa? Baka iya larabci ba, baka iya Qur'ani ba, hadithin manzo Allah baka iya karanta shi daidai ba. To dan Allah faɗi min kai Jamilu, a ina koyi ilimi? Kai yanzu da ka san sunna, kace ka san sunna, da me ka santa? Ni dai na san littattafan da na sunna na larabci ne, kai ko baka iya ba. To yanzu a ina kaje ka san sunna? Wannan abin da kaje kai mana, kai mu malamai na sunna ƙarya, kai musu kazabi cewa wai sun ce aka masu saka, ƙarya kake, ba inda suka faɗa haka. Kowa ya sa abin da muka yi magana, mun yi iya ba ƙoƙari masu kada mun je garin shi ba su ɗaya ba su biyu ba. Daga nesa mun aika mai da raddi, mun je inda yake mun aika mai da raddi, mun je kusa da makarantar shi mun mai raddi, mun je kusa da gidan shi mun mai raddi, mun je inda yake labewa a cikin garin Katsina nan ma mun je mun yi raddi. Ba inda ya shiga inda ba mu je ba, duk abubuwan da ya kawo mun yi raddi akan su. So amma mutane ba za su taɓa fahimta ba, musamman saboda gama gari wawaye su, in dai daga nesa zaka faɗa wane faɗa daga nesa, ba za su taɓa gane waye ke da ƙarfin hujja daga wanda bai da ƙarfin hujja ba, in ba zuwa aka yi abin nan, wato abin da ake cewa ayi mushafa'a, ya zama to an yi baki da baki. To a nan ne za su gane cewa wane na da shi, wane bai da karatu, wane yana kan daidai, wane bai kan daidai. Mun yi a zo a yi muƙabala, saboda ya san ba zai iya ba, yana ta zullewa. So da ƙarshe sai muka nemi cewa gwamnati ta takura ma Masukatul Kazzabi akan cewa dole ya zo ya zauna a yi muƙabala da shi. Abin da muka faɗa kenan, a takura min ya zo mu zauna da shi, ba wai a takura abin a hana shi koyo, mu ba mu ce haka ba. Sai idan fa an takura mai an zauna, idan bai da hujja ne, sannan wato ainihin gwamnati za ta ɗauki matakin da ya kamata ta ɗauka akan shi. Amma mu ce yanzu a kulle shi ba, da wani dalili za mu ce a kulle shi? A'a, mun ce ya zo a yi muƙabala yaƙi, sai muka ce to a takura mai ya zo a yi muƙabala. Iya abin da muka ce kenan. Kuma shi ma wannan fa mu mun faɗa ne na daban, amma maganar ƙara da kake cewa an kai wajen sarki ko an kai wajen gwamna, shi Masukatul Kazzabi shine kai ƙarar 'yan izala wajen gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda PhD, ya je ya kai shi, ya kai izala ƙara akan abubuwa da yawa. Babba abu na farko ya ce wato ana mai barazanar rayuwa, sannan abu na biyu ana cewa wato ana kafarta shi, sannan ana ce mai jahili, ana kaza, ana faɗin shi, kira mai miyagun sunaye. Wayannan su ne fa abubuwan da ya je kai ƙara a wajen gwamna. Gwamna sai ya tura abin wajen sarki, shi ya kai ƙara, ba mu kai ƙara ba. Amma ka zo kawai ka tara jahilai irin ka, wa'inda bana ba su san me suke yi ba, su kawai duniya abin da suka tasa kawai shine fauda, fauda, hayaniya kawai ita ce damuwar su. A wajen su shine ilimi. In ka zo ka zauna ma kana ilimi, kana karatu na ilimi na hankali da waye, ba za su yadda ba. Sai in ka zo kana ihu da hauka da hayaniya irin dai wannan wanda kake ta alaman taɓa hankali, sai su ɗauka cewa kai ne malami mai ilimi. To ka zo ka tara su kana faɗin ai an yi kaza, an yi kaza, wa an zubar da mutuncin sunna, an rusa sunna, saboda wa an cewa aje a kama abin da masu kazzabi. Waye ya faɗi? Kawo mana inda aka ce a kama masu kazzabi. Babu. Ban hana kwanan nan ba, na ga wasu sun je sun kai ƙara wajen gwamna, abin wajen abin sakataren gwamnati. Shi kuma wannan wani abu ne wanda aka yi kwanan nan, kuma shi ma bayan izala ne suka yi ba, bayan izala ne suka yi ba, wasu matasa ne suka ga suna da buƙatar za su je su kai ƙara. Kuma shi ma dai bai wuce ƙarar su ma kansu abin da suka faɗi tashin farko, abin da suke so fa dole zo a zauna da shi, dole zo a zauna da shi. Duk wanda zai ce ya kai ƙarar masu ka a wajen wani, to zai ce a takura mai a zo a zauna, ba wai a zo wato ainihin a kulle shi ba. Ba inda izala ta ce a kulle shi, ba inda malaman sunna suka ce wa a kulle wannan mutum. A takura mai, tunda an yi an ya zo a zauna ya ƙi to a matsa mai ya zo a zauna da shi, domin zaman da za a yi da shi mushafatan shine zai nuna wa mutanen shi da sauran ɗaliban shi da mabiyan shi su gane cewa ashe kawai suna bin dodadden mutum ne kawai, dan duniya suke bi, dan iskan gari, ba wanda ya san me yake ba, ɗalibin ilimi ba. Iya karatun kenan. Kuma kowa ya sani cewa athari ne ya tabbata daga wato ainihin sayyid, duk wanda ya sa abin wanda ke bibiyar karatu ya san athari ya tabbata daga Sayyidina Uthman. An samu ma irin asarin daga Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara musu yarda. Suna yawan faɗar wata magana tabbatacciya daga gare su cewa inna Allah la yaz'u bis sultani ma la yaz'u bil Qur'an. Allah yakan yi amfani da shugaba, hukuma, ya hana wata ɓannar da idan wato ainihin alkur'ani ne ba zai abin bai hana wannan ɓannar da shi. Kuma kowa ya san wannan abin. Yanzu duk irin wahalar da muke sha akan wannan Masukatul Kazzabi da yaran shi, irin wato ainihin shiboyi da suke kawo, muna iya ƙoƙari wajen wato ainihin raddi akai. Duk wannan wahalar da muke sha, Da a ce gwamna zai hana yau, ya ce ya hana, shi kenan ta riga ta hannu. Da sarki zai hana yau, da shi kenan ta riga ta hannu. Wai yana magana ai kaza kaza, ai wannan ba dai wa ya gaya ma ko da ƙaran muka kai, wa ya ce ma ba a kaiwa? Ai wannan magana ta Sayyidina Uthman, kai abin inda kana ba kai ba jahili ba ne ba, ka gane me ake nufi da inna Allah la yaz'u bis sultani ma la yaz'u bil Qur'an. Ai da ka gane cewa ashe in ma ƙara aka kai to ba laifi ba ne ba. Ballantana da zaka je kai binciki abin bayanan malamai, za ga ba inda aka hana wato ainihin aje a kai karar mutumin banza a wajen wato ainihin hukuma. To wai dama menene aikin shugaba? Me aikin hukuma? Ai daga cikin aikin shi shine wannan ya kiyaye in kulliyatul khams, wannan abubuwan guda biyar, daga ciki akwai hifdhuddin, ya kiyaye addini. To me matsalan an kai kara wajen wato ainihin gwamna ko sarki, an ce ga wani hadari da yake tunkaro addinin musulunci, ya zo yi maganin shi? Kai baka san wato ainihin kulliyatul khams abin khams ba, baka san su ba wannan kulliyatul abin, ko a ce al huququl khams ko kuma kulliyatul khams, baka san su ba. Jahili bai karatu, kawai sai ya zo abin nan. Kuma sannan da yake jahilai su suka yi a Facebook, su ya tara a gaban shi yana yi, suna kabbara, su ma yan waje suna Dr. Jamilu, Dr. Jamilu, abin da sako ya isa. Da yake ku jahilai ne mahaukata, ya wawuntar da ku irin da yadda ka san Fir'auna ya wawuntar da mutanensa a suratul Zukhruf da Allah ya ce fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Ya wawuntar da hankulan mutanensa ne sai sa suka rinka masa biyayya. To haka Jamilu da ire-irensa jahilai na Facebook suke wawuntar da mutanensu, ba karatu, ba ƙanshin ilimi, ba ƙanshin hankali, ba ƙanshin wato ainihin khibra. Mutum ya zo ya ta hauka wanda in ka'ida ne kamata ya aje wato ainihin auna kwaloshi, amma jahilai da yake sun yi yan wani sai sanar ganin cewa ai shine wato zakakuri kenan, shine wato ainihin gwarzo. Allah ya kare mu. So wannan abubuwan ba daidai ba ne ba jama'a. Akwai buƙatar jama'a musu fahimci ilimi daban, hauka da kwakwazo irin nau'in can jahilan su Jamilu shi ma daban. Ba wanda wallahi duk wanda ya san wannan abin ya san me ake cewa ilimi, ya san me ake cewa karatu, ya san su Jamilu jahilai ne. Wallahi idan ni wannan in a majalisi yake zaune, wallahi malamin da ke karantarwa a majalisin bai kamata ya matso da shi kusa ba. Don wannan a ce kai ma malami wannan wai ɗalibanka ne har na kusa da kai, wallahi abin kunya ne ga malami. Duk wani malami wallahi a ce irin su Jamilu wai su ne ɗaliban shi, wallahi abin kunya ne, saboda ai mutuncin ka za su rinka zuba. Ba su iya karanta aya daidai, ba su iya karanta hadisi daidai, ba su iya karanta larabci daidai. To wai dan Allah yanzu irin wayannan mutanen me amfanin su? Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na ba Jamilu wato ainihin wannan a matsayin ƙalubale, dan Allah ya zo ya karanta mu, ya samu hizib 5 na Alkur'ani, na ko ina ne, ko na ƙasa, ko na tsakiya, ko na sama, ko na ina ne, hizib 5 na yadda ya je karanta. Wallahi in ya karanta zan bashi 100,000. Ko kuma ya zo in buɗo mai wani littafi ya karanta min layi biyu ko layi uku, littafin da babu wasali, wallahi in ya karanta na ba kuskure, wallahi na yi alƙawarin zan bashi 100,000. Ba zai iya ba, ba zai iya ba, sai shirman banza da su wato ainihin surutai na banza da wofi. Allah ya kare mu. Wato mutanen mu dai abin wannan ne yake ta ƙara tada mana da hankali, muke gane cewa lallai wato ainihin muna ƙara tunkarar wato ainihin tashin alkiyama. Hadisi ya tabbata dama daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna min ashrati sa'a an yaqilla al-ilm, an yaqilla al-ilmu wa yadhhar al-jahlu. Kaga an yaqilla al-ilmu, ilmi zai karanci, alamu ne tashin alkiyama, ilimi zai karanci. To gashi muna gani har ma wato ainihin ta kai ga wato ainihin kamar yadda abin hadisin Abdullahi dan Amr in ban manta ba, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yanzi'uhu min al-ibad, walakin innama yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'alima ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan. Mutane za su riƙi jahilai a matsayin su ne jagororin su ne shugabannin su, kamar yadda su Jamilu yanzu wasu ke wai zama a gaban shi, wai suna musu abin yana musu karatu. Fasu'ilu, sai a tambaye su, fa aftau bi ghairi ilmin, su ba da fatawa ba tare da ilimi ba, fadallu wa adallu, su bace kuma su batar. Wannan batun shi ne abin da ke faruwa. Wani ma bawan Allah da ya kira nake ga mai, yace malam duka ƙyale wannan surutan da ka jira cewa kai haka kan shi ne yake maka da garki, saboda yanda yake irin wannan ihun ya taba wane, ya taba, ya ci mutuncin wane, to nan gaba ka a kai shi kara ne, in an kai shi kara ya ce to ai da ba mun faɗi su ahlus sunna ba su kai kara. Wato saboda ya san abubuwan da yake na cin mutunci da taba al'umma da wulaƙanta wato ani mutunci masu mutunci, wata ran abin da zai iya wato ani zai masa wato ani bala'i a kai shi wato ani kara. To shine yake ta wannan ƙoƙarin yake da abin nan nuna tun yanzu yana kai shi kan da garki, dan wato ani ya ƙyale shi ya iya shegen shi, ya ci mutuncin wanda ya ga dama ci mutunci, ya wulaƙanta wanda ya ga dama wulaƙanta, ya wanda ya ga dama fitsara. So wannan wato ani shine abin da yake so. To amma wallahu alam, masu hankali da masu ilimi da masu nutsuwa inda suka samu tarbiyya suna ta ganewa cewa abin da su Jamilu suke hauka suke. So amma sai kawai wanda suka yi sauran wawaye na gari da sauran awam gama gari wanda ba san me suke ba, jahilai, su ne kaɗai da suke ɗaukar su Jamilu a matsayin malamai inda za su iya magana har aji. Mutum zai zauna bai iya karanto ma aya. Mu yanzu abin dan wannan takaitacce abin na jawo ayoyi, na jawo hadisai.
In wani inda shine zai abana hauka kawai zai ta yi, sai dai cin mutunci da maganganun banza, ana na'am eh, ba aya ba hadisi. In kuma ya tashi zai jawo wata aya, zaka ji hauka kawai. Bai abana mutum da bai yi Qur'ani ba, bai iya hadisi ba, ba wani abin nan larabci da zai iya jawowa, he irin kurakuran da inna kullum fiya, amma kuskure na hauka wanda daga ji ka san jahilci ne, ba sabaqul lisan ba komai ba. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya raba mu da irin wannan jahilci. To saboda haka wannan dai ba za mu bari wasu sakarkaru haka nan da sunan ilimi ba su ce za su taɓa malamai na Ahlus sunna a dunkule ko malaman mu na ƙungiyar Izala wato ani a keɓe. Ba za mu taɓa yadda ba, ba za mu taɓa yadda. Dama na san kuma inda yake abin tunkara maganar da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau yayi ne cewa suna kiran gwamnan Katsina da cewa ya takura a yi zama. Duk magana ce aka yi ta magana zama, ba inda aka yi maganar wato an cewa a kulle wannan mutumin ko a hana shi abin. A yi zama da shi tukunna. In aka yi zama da shi aka kure shi kenan, duk duniya ma za ta gani. Daga nan ma wato an da yawa mutane masu hankali za su dawo rake shi. So amma kai da yake jahili ne, ba gane karatu, wa'inda ka tara ba su gane karatu, yan social media naka da suke ta yada wa'innan haukan naka, suke shiga cikin comment suna hauka, da yake su ma dodaddu ne, ba karatu ne a gaban su ba. So haka za a yi ta tafiya. Mu kuma wannan wallahi bai damu mu. Shi yasa mun riga mun ce duk wani wanda zai zage mu, wallahi mun ba shi dama ya zaga, amma dai ka gama zagin, amma ko mu za mu hito za mu yi magana wadda take wato ainihin ta hankali da ilimi, wanda duk mai ilimi ya san maganar ilimi akai. Wallahu alam, a matsayin mu na ɗalibai. Wallahu alam, wa bi hadha alqadr kifaya, wa sallallahu alaihi wa sallam, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.